Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na fito.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد حق قدره العظيم. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, mune muku fatan alkhairi, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan farfajiya mai albarka ta Saurara Ka Ƙaru, shirin da ya saba zuwa muku a wannan tasha mai albarka ta TRK. Muna ci gaba da amsa tambayoyin da kuke aiko mana a cikin sashen amsa bayanai na comment section. Kamar ko da yaushe malami zai amsa mana waɗannan tambayoyi. Mune wa malam barka da shigowa wannan zaure mai albarka. To alhamdulillahi, akwai tambayoyin aure da suka zo mana. Kafin mu shiga waɗannan tambayoyi, akwai ɗan ƙarin haske dangane da masu turo mana da tambayoyinsu. Waɗannan tambayoyi da kuke turo mana, muna ƙoƙarin amsa muku su a duk sanda muka haɗu da tambayoyinku. Masu neman magunguna, dukka muna ganin tambayoyinku. Wasu magungunan sai kun tuntuɓe mu a waɗannan lambobi namu, sannan za mu iya muku ƙarin haske a kansu. Ku sani dai babu wata cuta face Allah ya saukar da maganinta, likulli da'in dawa wa likulli mardin shifa wa likulli illatin ilaj. Kuma akwai Imamu Gazali Hujjatul Islam yake cewa kullu ushbatin fil ardi nabitatun fiha sirrun min asrarillahi sabiqa, wato dukkanin wata ciyawa ko wani haki da ka gani a doron ƙasa, Allah ya saukar da shi kuma yana ɗauke da wata waraka. Don haka akwai magunguna da dama wanda idan kun tuntuɓi malam, Allah ya yarda za ku samu dangane da larurorinku. Sannan akwai fa'ida ta amfani da shayi. Kullum muna ƙara sanar da jama'a masu kallon mu akan amfani da shayi, musamman ma a ce shayin na'ana. Wato akwai maulanmu Sheikh Ibrahim Inyas, mujaddadi na addinin Musulunci, yana cewa a kasance masu shan shayi kuma ku dinga sanya shayin nan da ganyen na'ana'a. Wato shi wannan na'ana'a, Balarabe kan ce mai na'ana'a sadiqul qalb, wato abokin zuciya ne. In kana shan shayin na'ana'a za ka samu ainihin wani tasiri da wani farin ciki a cikin zuciyarka. Duka dai wa'annan abubuwa da kuke nema da ma hanyoyin da za ku samu waraka, duka in kun tuntuɓi malam insha Allahu za ku samu fa'idan abun. Malam, za mu shiga cikin tambayoyinmu. Akwai tambaya daga Malam Ibrahim Malam Muhammad, wanda ya ce ya nemi malam fatan alkhairi, ya turo saƙonsa daga Katsina, yake so a mai ƙarin haske akan auren mace mai suna Maryam tsakaninta da Muhammad. Sai Ibrahim kenan ko shi ma haka yake ko? Shi ma kuma yana neman ƙarin haske akan mace mai suna Maryam. Akwai shi wannan ya turo daga Taraba ne, Jalingo. Sai kuma ta ƙarshe, wata baiwar Allah ce mai suna Zulaiƙa take neman a yi mata ƙarin haske akan auren namiji mai suna Ilyas, ta turo saƙonta daga jihar Jigawa, Najeriya. Malam, waɗannan su ne tambayoyin da muke da su. Allah ya ba da ikon amsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko dai, shi auren Malam Muhammad da Maryam, auren gidan biyu ne. Yana daga cikin jerin auren gidan biyu sa'idai. Amma kuma auren gidan biyu ne sa'idi. Amma kuma digiri ɗinsa ba mai ƙarfi ba ne. Amma kuma sa'idi ne ga mai sa'a da addu'a. Muhammad ɗin da ya auri Maryam zai iya tara kuɗi in yana juya kuɗi, in yana addu'a. To amma ba lalai alƙawarka su dinga cika masa yadda yake buƙata ba. Yawwa. Wani kuma in addu'ansa bai kai addu'a ba, zai dinga ganin abubuwa suna taɓarɓare masa.
Saboda wannan sakamakon rashin samun wannan digiri na ɓangaren cikan mu'amalan harkokin kuɗi. Yawwa, shi ne ƙalubalensa. Kuma aure ne wanda yake kafin a yi shi ana shan gwagwarmaya. Yawwa, amma da zarar an yi shi ana samun jin daɗi da albarkar rayuwa. Kuma akwai ita Malam Muhammad da Malama Maryam, dukkansu idan mun ɗauki burjinsu na suna ya haɗu, sun samu haɗuwan burjin suna, ka ga za a iya samun zaman lafiya. Eh, lallai za a iya samun zaman lafiya, sai dai kawai in ka ga ana samun rashin fahimta, to ƙila ba a ma juna adalci. Yawwa, amma in dai za a tsaya a ma juna adalci, to za a sami yadda ake buƙata. Eh, shi kuma rashin cikan digiri ɗinsa ba ya hana a samu kuɗi ba, amma ba kaman wanda digiri ɗinsu ke da kyau ba. Yawwa, dole dai sai sun dinga ɗan ganin tangarɗar saɓawan wasu alƙawurka ko kuma rushewar wata ajandoji ta wasu ɓangarori. Yawwa, ko a ce in sabgogi sun zo guda uku, ka ga ɗaya da rabi ya tabbata ko kaso biyu, wani lokacin ma kaso ɗaya. In kuma mutum ne mai yawan addu'a, to ya sa'a sai ukun ma su tabbata. Sai kuma Ibrahim da Maryam, shi kuma bakwai ne nahisi. Shi ma dai sai an yi sa'a ake samun ɗaukakan auren bakwai ɗin a ciki. Yawwa, amma ya kasance in malami ne, a bakwai ne mumtajizi, a nahisi ne. To shi ma in malami ne ko kuma ɗan kasuwa mai harkar sayen kaddarori zai iya samun sauƙi. Amma gaskiya ba lalai ya samu buɗi yadda yake buƙata ba kamar auren bakwai sa'idi, shi ma kuma ƙarshe rabuwa zai biyo baya. Abubuwa na taɓarɓarewa ka ga rabuwa ya biyo baya, ko kuma idan ya zamana Allah ya ƙaddara ana samu ɗin, to dai ana samun rabuwa saboda nahisan auren gidan bakwai ne. To amma shi kuma Maryam da Aminu, eh, mace mai suna Maryam da Aminu, su kuma auren gidan biyu ne, shi kuma muntajizi. Shi kuma ana samun digiri ɗinsa na da kyau ɓangaren cikan alƙawurka da kuɗi. Duk Aminin da ya auri Maryam in dai yana juya kuɗi, yana samun kuɗin da sun wuce hankali. Shi kuma da Aminin da ya auri Maryam da Salisun da ya auri Maryam, dukka suna samun wannan ɗaukaka. Abun ba a cewa komai. Sai dai kawai a dinga kan ɗaukaka da buɗin da za ka gani ya sa ka je ka rabu da matan. Ko ka dinga rawan kai, ka dinga tunanin ai za ka sake ta ma ka auri wata, ka dinga ganin ka tara. To ka je ka saki kuɗinka. Allah shi kyauta. Dukkansu kuma wannan aurarraki na biyu sai an dage, idan ba a yi su ba to wajen a dage sosai da addu'a idan ba a riga an yi su ba, saboda yiwuwansa yana wahala. Eh, sai ka ga wani ya fito ya ce ba za a yi ba, ko kuma a zo a ce maka ba ta da kirki ko ba ta da tarbiyya, a zo a ɓata mata suna, ka ji ka tsane ta, ko kuma ke a zo a ɓata masa suna a gabanki, ki ji cewa kin tsane shi. Duk irin wannan matsalolin na faruwa wanda idan ba ku kai hankalinku nesa ba sai a je a kashe muku neman aure ko a kashe muku auren. Amma dukka dai idan aka sa haƙuri, buƙata da yake a dinga juya kuɗi. Eh, auren biyu in ma nahisansa, in ma muntajizansa, in ma sa'idinsa, duk auren juya kuɗi ne. Sai dai dole nahisi ba zai kai muntajizi ba, muntajizi ba zai kai sa'idi ba. Shi kuma nahisin wani in ya zo ma da hau ko da ƙarancin addu'a sai ka ga ana fuskantar babu sosai. Sai ka ji ana cewa sa'idin aure ne kuma ya aka yi bana ganin buɗi. To mai yiwuwa ka rasa, mai yiwuwa nahisin kai ko kuma digiri ɗan auren naka bai da kyau. To dukka ka ga aure fa yana buƙatar a tsaya a natsu a tantance. Yawwa, kar ka ga mace ta burge ka ka je ka ruɗe. To a tsaya a bincike, shi ma binciken kar a bi fuska ɗaya, dole sai an tsaya an natsu. Ka samu wanda ma'abota ilimin abun na haƙiƙa sun warware maka shi. Sannan kuma sai shi Malam Iliyasu, Iliyasu da Zulaikha. Eh, shi kuma Iliyasu da Zulaikha, shi kuma Iliyasu da Zulaikha auren gidan biyar ne. Auren gidan biyar ɗin kuma nahisi. Amma kuma za a iya samun manyan kuɗi a cikinsa.
In yana addu'a, sai dai kuma ƙaddaran zai wahala ka ga ba a rabu ba. Eh, idan ka ga ba a samun manyan kuɗi, to rashin addu'a ne ta kai yawa saboda nahisi ne dama. Eh, amma saboda digiri ɗinsa na da kyau, to za a iya cin albarkan digiri ɗin nan in ana addu'a ka ga ana samun manyan al'amurka da ɗaukaka. Kuma aure ne da ake yawan haihuwa, akwai haife-haife a ciki sosai. Shi ma wasu in ya zo da akasi wajen yiwuwansa yana wahala. Amma kuma ci ma zaune ne za ka ga al'amurka a zaune suke zuwa mutum ba tare da ya sha wahala ba. Ga shuhura da ɗaukaka, ga kuma soyayya ta gaskiya a wajen macen. Yauwa, duka ana samun wannan. Kuma za ka ga daga matan har mijin kowa zai dinga masa kallon akwai. Eh, akwai dai alheri a ciki, to amma kuma nahisi ne. Yauwa, zai wahala ka ga ba a rabu ba. Allah ya sa mu dace. Idan kuma ka ga ba a samu, ana cikin damuwa na babu, to mai yiwuwa nahisancin ne ta taɓa na auren, tun da nahisan auren biyar ne. Kuma da ƙarancin addu'a, amma digiri ɗin na da kyau. Yauwa. Wani lokacin idan aka samu aure sa'idi ko da ba digiri, idan aka samu sa'idan aure kuma a cikin sa'idan, sa'idin sa'idi kenan. Idan an samu sa'idin sa'idi ko da ba digiri, sai ka ga ana samun mahaukatan kuɗi in ana addu'a. Amma dai ba kamar mai digiri ɗin ba. Wani kuma za ka ga nahisin sa'idi ne, in dai da digiri sai ka ga ana samun manyan kuɗi. Allah ya sa mu dace. Dukka wani kuma za ka ga auren nahisi ne, nahisi ne, nahisin sa'idin nahisi ne. Amma sai ka ga ana samun manyan kuɗi in ya zo da digiri ko kuma ya zo ko da babu digirin saboda wannan sa'idancin nasa. Wani duka ana samun irin wannan. Wani kuma nahisin nahisi ne, idan da digiri sai ka ga in an yi sa'a ana samun manyan kuɗi. Sai dai a ce rashin wannan musharaka da sa'idancin zai kawo hau na rayuwa. Sai ka ga mutum ga yana samu amma kuma ba shi cikin kwanciyar hankali. Allah ya sa mu dace. Wannan su ne a taƙaice abubuwan da yake tafiya. Sannan kuma muna sanar da masu buƙatar su cike fom na maganar aure ɗin wanda suke so a misali mace ce za ka ga tana son aure babu tsayayye. Duk wanda suka zo an bincika babu alkhairi. Ko kuma ma ƙila ba ta fita yanda har za a ganta ma a ce ana son ta, ko da yaushe tana killace. To za ta iya cike fom. Idan ta cike fom, in Allah ya yarda, idan ta cike fom, insha Allahu, za mu duba a cikin mazajen da suke fom, su cike fom wanda suke neman mace ta gari su ma, wanda zai zamo alkhairi da buɗi da kwanciyar hankali, tunda ba da ka za mu haɗa al'amarin ba. Eh, sai mun bincika mun tantance ta hanyar bincike. Sai mu roƙi Allah kuma Allah ya daidaita al'amarin. To insha Allahu sai mu duba mu ga wanda ya dace da ke, tunda a fom ɗin, ƙa'idan fom ɗin za ki faɗa kalan irin wanda kike buƙata. Shi ma zai iya faɗan ra'ayinsa game da mace, ke ma ki faɗa ra'ayinki game da namiji. In mun ga abin ya zo daidai, to sai mu ba da shawarar ga yanda za a yi al'amari ya tafi yanda ake so. Za ku biya kuɗin fom 3,500. Insha Allahu za mu cike muku. In ma mace ko namiji, in ma bazawara, in ma budurwa, in ma mai shekaru, duka akwai irin wannan insha Allahu. Sannan kuma ɓangaren da ya danganci ƙaddaran ku, za ku iya turo da hannunku mu duba mu ga me ƙaddaran ku take tafiya da shi. Allah da za mu gaya muku damuwanku, saboda wata ƙaddaran a tafin hannu ake gane ta. Sannan kuma masu buƙatar sanin garurrukan da za su je ko ƙasashen da za su je neman kuɗi, shi ma insha Allahu za mu gaya musu, ko sana'o'i ko abokan mu'amala, ko wane suna ya kamata ka yi mu'amala da shi don ci gaban harkokin kasuwanka, ko wace ce ya kamata ki ƙawance da ita don ci gaban harkokin rayuwanki. Duka wannan ya zo, duka mun fitar insha Allahu. Kuma da an ƙulla abun inda ka san wasa, sai ka ga abun kawai al'amarin na tafiya. Da yake ilimi ya wuce wasa. Eh, inda ka san menene ma za mu ce, Allah ya sa mu dace. To wannan dai su ne abin da yake akwai, kuma duk wanda san sun ba mu bincike ko aiki masu ba mu cika musu alƙawari ba, za su iya kira su mana tuni saboda muna mantawa da wasu insha Allahu. Da kuma dai masu buƙatar shawarwari, ba da gudunmawa da shawarwari da kuma gudunmawarsu, kuma Tallafi ne kake so ka ba da, kana da dukiya ka rasa ta ina za ka kai, to muna da wanda muke ba da tallafi ɓangaren marayu da dai sauran marasa ƙarfi insha Allahu. Da ma dai duk abin da ya kamata, insha Allahu za ku iya tuntuɓar mu. Kuma masu harkokin crypto ɗin nan, cryptocurrency da sauran ƴan mining dai duka da masu tafiye-tafiye, duk za ku iya neman shawarwari mu gaya muku ga irin yadda za ku yi, ga yanda za ku zauna ku samu arziki, ga ƙasa ko garin da ya kamata ku je don ɗaukaka, ga irin wanda ya kamata ku mu'amala, ga irin kasuwanku in crypto, ga irin coins ɗin da ya kamata ku saya don samun ɗaukaka. Duka akwai abubuwa da ya kamata wanda dai za mu ba ku shawarwari a rayuwanku wanda insha Allah in kun bi za a samu dacewa da yardan Allah. Ko wanda suke so su yi aure babu kuɗin aure, to akwai aikin da muke yi, in Allah ya yarda za ka ga Allah ya kawo maka kuɗin auren, wani ma har da wajen zama. Sannan kuma ga wanda suke so su aurar babu kuɗin aurarwa, su ma insha Allah muna irin wannan. Da dai mata masu matsalolin zamantakewan aure da masu fama da sha'anin haihuwa, masu neman fahimin karatu, duka muna da wannan taimako. Ko dai masu fama da duk wani cututtuka, duk wani cututtuka da aka rasa gane maganinsa, insha Allahu za mu ba ku mafita a kansa insha Allahu. Da kuma wanda suke za ka ga maza ne, ɓangaren mu'amala da iyali ba sa gamsarwa da sauransu, ko mata dai wanda suke suna da wannan matsaloli, dukka akwai taimako. Da dama dai abubuwa, duk abin da kaka zo da shi, to muna da hanyar da za mu baka taimako a kai ko kuma shawara. In asibiti ne za mu ce ka je asibiti, in kuma na gargajiya ne, to za mu gaya maka ga irin abin da ya kamata a yi. Yawwa, in ma wani maganin ba ta hanyar mu yake ba, za mu gaya maka inda ya kamata ka bi insha Allahu. Wannan shi ne. Wassalamu alaikum warahmatullah.
TRK namu masanin tauraro na ɗan adam da fassarar ta kun.